Idan ya kasance wasu iyaye suna farin ciki lokacin da za su mutu saboda sun bar 'ya'yan da waninsu ya zama malamin makarantar Islamiyya, waninsu ya zama limamin unguwarsu, waninsu ya zama ɗan sanda, wani ya zama soja, wani ya zama ɗan siyasa, sun zama dai manya daga cikin rukunan da ke haɗuwa su gina al'umma. Iyayensu za su yi farin ciki saboda sun san cewa sun bar bayan su lami lafiya. Yaya kake tunani kai naka mahaifin zai kasance lokacin da zai mutu idan ya tuno cewa ya barka a matsayin ɗan daba, ɗan shaye-shaye, ɗan sara suka? Shin zai yi farin ciki da kai? In ka tabbatar da cewa ba zai farin ciki ba, wani irin baƙin ciki kake tunani mahaifinka zai naɗa yayin mutuwa idan ya san cewa kai ne ɗan da ya bari a wannan duniya ɗin? Ya kai matashi, kai wa kanka faɗa, ka yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki, domin kuwa duk abin da ka aikata na alkhairi da na sharri za ka girbe shi ko ba daɗe ko ba jima. Domin kawo ƙarshen ayyukan shaye-shaye da daba da sara suka a jihar Kano da jihar Katsina, gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta wajen kama dukkan wasu samari ɓata gari waɗanda ke ɗaukar makami su faɗa kan al'umma domin ƙwace musu abin hannunsu ko kuma domin illata su haka kawai da nufin jarumta.
Dare muke jira yayi mu je sata, amma wannan shine sata ta ta farko, kuma bawan Allah nan duna.
Nan da kuke ganin sama shi na musamman ne, domin an ce wai rijiyar lemo ba ta shiga, shi ma gashi ya zo wato hannun 'yan sanda. Sai da ma ya jiyo mutane guda biyu rauni, yanzu haka suna asibiti na mutum uku kafin ma ya zo hannu.
Ina ɗan tsayawa kawai sai na ji duka a wuyana. Na ji duka a wuyana kawai sai na fito daga baburin, sai mutum uku suka riƙe ni, suka ga ba zan riƙu ba, suka dawo kaina duka su biyar ɗin.
Jihar Kano jiha ce da ta yi ƙarun suna wajen 'yan shaye-shaye da 'yan sara suka waɗanda suke ƙwacen waya, wani lokacin ma su yi ƙoƙarin ƙwace keke napep wato a daidaita sahu a hannun mai shi. A wata zantawa da aka yi da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana yadda suka ci nasarar damƙe waɗannan ɓata gari. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in sanya muku bidiyon wannan zantawa da aka yi da shi.
Magana da yawun 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya shaidawa Freedom Radio cewa ana zargin matasan da aikata laifuka daban-daban da suka hada da fashi da makami da sauran laifuka sakamakon yawan korafin da ya ce al'umma sun kawo wa rundunar.
Bayan wannan samun korafi daga mutane uku, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ita da dakarun 'yan sanda aka yi nasarar kamowa a dai sau guda uku mai irin wannan lamba. Wanda abin mamaki ne da aka ƙara faɗaɗa bincike sai aka samo matashin guda ɗaya wanda shine yake raba waɗannan a dai sauun masu lamba iri ɗaya. Kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu na wannan fashi da makami da suke da wannan babur da kuma wannan abu da suke na ba da lambobi ɗaya a jikin mashin ana wannan wato barna da shi.
Wannan matashi mai suna Salisu Sani mazaunin unguwar Kabara, 'yan sanda suna zargin sa da laifin buga lambar a daidaita sahu ta bogi, inda ya riƙa buga lamba iri ɗaya a jikin babura uku da kuma haɗa kai da shi wajen aikata laifi, kamar yadda ya yi mana ƙarin bayani da bakinsa.
Babur na buga lamba guda uku, masu hawa ne suka yi robalin. Ni dai lamba kawai guda uku na san na buga. Iri ɗaya ce da na buga, da na sai da mashin ɗin sai na ce ya goge, shine ya iya goge. Mai gida na ya sai mun wani na biyun. Na ukun shi ne kuma kakanmu ta sai mun, shine na buga. KMC 1738.
Sauran matasan da ake zargi kuwa akwai Aminu Mustapha Muhammad da kuma Ibrahim Lawan Ibrahim.
Wannan yaron Aminu Jela suka kira ni a waya suka ce mashin ne in zan siya a daidaita sahu. Na ce gaskiya ni ban siya kayan sata ba, amma akwai wani a kasuwar wanda ya taba ce min shi ma zan siya mashin din sata, na ce ba zan siya ba, amma bari na baku lambar shi ku je ku ji in zai siya. Ni na ba su gudunmawa kenan wajen su sai da mashin, shine kawai kuskure na. Wallahi an samu rana an kusa biki na ce ta faɗa harkar gwangwan nike ne, sun zata zan siya in sun zo ne, shi yasa ba harkar wannan abun muke ba, harkar tutiya aluminium.
A wani labarin ma, wani direban a daidaita sahu da ya tsallake rijiya da baya bayan wasu matasa biyar da ake zargin 'yan fashi da makami ne suka yi masa dukan kawo wuƙa tare da ɗaure shi, sannan suka yasar da shi a cikin ciyayi, kamar yadda shi ma ya bayyana.
Ina cikin aikin ɗan sau, fasinjoji suka tare ni su biyar, zan kai su sabon titin Ɗorayi, sai suka nuna min kwatance ake musu. Daga nan sai muka suka ce an kwatanta musu mu dai Samegu. Na sani, na ce eh na sani. Na kai su Samegu, sai suka nuna min inda zan ƙarasar da su. Ina ɗan tsayawa kawai sai na ji duka a wuyana. Na ji duka a wuyana kawai sai na fito daga baburin, sai mutum uku suka riƙe ni, suka Daga ba zan riƙu ba, suka dawo kaina duka su biyar ɗin, sai suka yi ta duka na a wuya, sai na ji dukan yamma akwai, sai na nuna na suma, sai suka ƙyale ni, suka ɗaurin ƙafa, suka ɗaure min baki, sai suka cillar da ni. Suna tawowa da baburin duk sai na tashi na zo na ihu ina barayi barayi barayi, an biyo su ba a gane su ba. Kai rahoto police station na Kuntau. A sai na ji daɗi sosai, na yi godiya wa Ubangiji ya mahalicci subhanahu wata'ala, shi ya ba mu nasara a ga wayannan barayi.
Freedom Radio ta samu zantawa da guda daga cikin waɗanda ake zargi da aikata wannan ta'asa, ga kuma abin da ya shaida.
Mun ɗauki drop ɗin babur daga Ɗan Dinshe zuwa Ɗorayi mu biyar da niyyar mu yi ƙwacen babur ɗin. Da muka je Ɗorayi ƙarshen waya sai muka tafi da shi a dai wajejen nan dai muka riƙe yaron, muka fito da shi, muka dake shi, dukansa muka yi, muka ɗaure shi, hannun shi muka ɗaure mai gefe da shi, sai muka tuwo da babur ɗin.
A nasa ɓangaren, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi mana ƙarin bayani kan yadda suka samu nasarar kama wanda ake zargi.
Wannan matashi mai sana'ar hayar Adai Sau ya kawo korafi akan cewa wasu matasa su biyar sun ɗauke shi a Adai Sau zai kai su wato sabon titin Ɗorayi, wanda kuma yana cikin tafiya suka fara dukansa, suka jiho shi daga kan mashin ɗin, suka ɗaure shi da hannunsa da bakinsa, sannan suka gudu wato da Adai Sau'nsa. Bayan shigar da wannan korafi, kwamishinan 'yan sanda ya da dakarun 'yan sanda na Operation Puff Adder, Allah ya ba mu nasarar samo masa Adai Sau'un da kuma kama waɗanda ake zargin. Yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, wanda kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta buƙaci mutane da su riƙa kula sosai a duk inda suke tare da kawo musu rahoton duk wasu ɓata gari da ba su gamsu da su ba. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim Tukuntawa, Freedom Radio.
To domin ganin bayan irin waɗannan miyagun ayyuka a jihar Katsina ne, majalisar gudanarwa ta jihar ta yi wani gagarumin kwamiti wanda ya haɗa rukunai da dama domin murƙushe irin waɗannan ayyuka a jihar Katsina. A wata ganawa da SP Gambo Isa yi da manema labarai, ya bujiro da gungu na wasu matasa waɗanda suka jefa kansu a harkar shaye-shaye da sana'ar siyar da ganye gami da sara suka a jihar Katsina. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in sanya muku wannan ganawa domin ku ji yadda aka zanta da su ɗaya bayan ɗaya.
Commissioner of Police CP Idris Dauda Daban, PSC Daga, FDC ta yi gagarumin nasara. Dama lokacin da wannan kwamishinan 'yan sanda ya zo ya kira ku 'yan jarida, ya gaya muku cewa shi fa ya zo da nashi dabarun kuma da gaske yake yi ba da wasa ba. Wannan shi yasa ya haɗa wani syndicate ko ya haɗa wani operation wanda yanzu haka a kwalliya ta fara biyan sabulu, inda kuka ga ɗimbin nasarorin da wannan runduna ta samu. Allah ya ba mu nasara, mun kama wasu gungun yara waɗanda suke damun garin Katsina da sace-sace, kuma da wani Kamala Abdullahi wanda ake cewa ɗan small, yana ina, ku zo nan. Da Kamala ɗan small ɗan shekara 18, kun gan shi, zo daga nan, yana zaune a unguwar Yammawa. Usman Hamisu alias ɗan Usi ɗan shekara 20 yana zaune a tudun 'yan Lihida. Abubakar Muhammad alias Sarauta, shekararsa 21, yana zaune a unguwar Rafuka. Aminu Salisu, wannan a 'yan sanda masu gudanar da wannan operation, lokacin da suke gudanar da sintiri sun kama waɗannan matasa, kuma an same su da waɗannan makamai da kuke gani. Akwai ƙaton ƙarfe wanda ake ce masa dagi, gashi a nan, da wuƙaƙe da adda da guduma. Kowa ya san me ake da waɗannan, fasa gidaje ake da shaguna ake yin sata. Lokacin da muke gudanar da bincike sun yi magana da bakinsu cewa to fa abubuwan nan da suke sata akwai wani wanda ake cewa Duna, shi suke kaiwa. Kai Duna, taso kuɗan matso. Jami'anmu sun gudanar da bincike inda aka je gidan Duna, kuma kayayyakin nan da kuke gani da kaya na masarufi wanda ake cewa da turanci provision, da ƙofofi ga su guda huɗu, da buhunhuna na barkono guda wajen 25, da tumaki su ma ga su nan wajen guda 20, Wanda duk an samu a gidan Duna, kuma 'yan sanda suna zargi cewa na sata ne. Kai, ka yi magana, ya sunanka? Yi gaba.
Sunana Kamalu Abdullahi.
Shekarar ka nawa?
Shekara ta 18.
18.
Eh.
A wace unguwa kake?
A unguwar Yamma.
To waɗannan naku ne waɗannan?
Eh, namu ne.
Me kuke yi da su?
Ni ma da yake ban daɗe da dawowa ba, ban yi sati.
Daga ina ka dawo?
Daga gidan yari.
To me kai aka kai ka gidan yari?
Shi abin da na kenan.
Sata?
Eh.
Me ka sata?
Kawai cikin dare sai dai na ji an fara mari na.
To yanzu su in kun sato waɗannan kaya wa kuke kaiwa?
Ni tun da nake so ɗaya na taɓa kai ma wannan mutum ne wanda ake ce ma Duna kaya.
Duna. Me ka kai mishi?
Na kai mashi, mun kai mashi rabin buhun shinkafa da rabin buhun siga.
To kaifa, ya sunanka?
Ni suna na Usman Hamus, bakin tiren Leda. Eh, domin Allah wannan bawan Allah dare muke jira yayi mu je sata. Amma wannan shine sata ta ta farko, kuma bawan Allah nan Duna ban taɓa sanin shi ba, bai taɓa sani na ba. Wannan ita ce ta yi farko da wani aboki na ya zo ya man magana, muka je na ba mu wuri muka kwanta, muna jiran dare ya yi mai ta mu ta sata.
To kai ba mu labari. Ya sunanka?
Muhammadu Abubakar. Rafaka.
Buɗe bakinka, shekara ka nawa?
21.
Me ya faru?
Abin da ya faru, muna unguwarsu wannan kwance. Muna jiran dare ya yi mu sata. Sai aka zo aka iske mu da waɗannan kayayyakin.
Waɗannan kayayyaki?
Eh.
Wannan me kuke yi da shi?
Wannan Eh, na wani mubara ne.
Wannan ƙarfen? Da shi ake ɓalle gida ko shago?
Eh.
To in kun saci kayan ya kuke yi?
Sabo muke kai ma.
Sabiu, waye Sabiu?
Duna.
Shi ne wa?
Shi ne sabo rasiwa.
Mai da mai da mai kuka taɓa kai musu?
Eh, na da ni da wannan mun kai mai rabin buhun shinkafa, sai rabin buhun siga, sai kuma dabbobi.
Dabbobi?
Eh.
Tunkiya ko raguna?
Tunkiya.
To kai fa?
Eh, sunana Aminu Salisu. Ranka dai, ni ma ba wannan mutum, ni ma ban taba kai mashi kaga wani abu ne ba, na taba kai mashi, mun taba kai mashi shinkafa rabin buhu, ya siga rabin buhu. Tafiya ta biyu da za a yi da ni kuma ba a samu nasara akan ta ba, muna kwance a cikin ɗaki aka zo aka kama mu tare da wa'annan kayan.
To shikenan. Ka zo kai Duna. Ya sunanka?
Sabiu Salisu.
Eh? Ka buɗe bakinka mana.
Sabiu Salisu.
Ka ƙara gaba. Ya sunanka?
Sabiu Salisu.
Sabiu Salisu. Shekara ka nawa?
35.
Kuma ana ce maka me?
Duna.
Duna. Me ya sana'arka?
Provision, sana'a provision ne.
To ka ji abin da waɗannan matasa suka ce. Haka ne? Ka sai kaya a hannunsu?
Gaskiya ne.
A'a, 'yan sanda sun ce duk yawanci kayayyakin da ake kai maka na sata ne. Haka ne?
A'a. Bakin da abin da suka saida muke kenan, amma su ana provision yana da shagon da nake sayar bakin kasuwa. Ina ma yin ɗauke Muhammad sai na saida
Su kuma karafunan ƙofofi fa?
Kyabari. Eh, wannan Muhammad ya kama guda ɗaya. Sai akwai wani yaro da suka saki jiya. Shi ne ya kawo guda uku. Na gaya masa Eh, na gaya masa.
Kawo maka guda uku.
Shi kuma ba sai a saida ba. An aje mashi, sun saida ɗaya cikin waɗannan sabbi. Guda uku ne waɗannan sabbi.
To barkono kuma fa?
An saida ɗaya.
Buhunan barkono fa?
Wannan kuma ni ke sayan shi ina ajiya, shekarar shi guda ajiya.
To tumaki fa? Yaran nan sun ce sun kawo maka.
Tumaki kuma Eh, ƙwarai ko an kama tumaki.
To kai yanzu Duna, saboda Allah ba za ka haƙura da wannan sana'a ba?
Dole ta zama to dole in Allah ya yarda. Zama to dole in Allah ya yarda. Amma kuma ƙasashen ba ranka
Yanzu akalla ba a ƙasar ba ka kai shekara nawa kana wannan abu? Kaga wannan yankan na fuskar ka fa ina da tarihinsa, amma ba na so in tayar da shi.
A shi wannan ranka ya daɗe, ai wannan shi kauranci ne, wannan kauranci ne. Wannan kauranci ne ba sata ba.
To ai ba na so in faɗa ne. Ba na so in faɗa.
To ai shi da ai ranka ya daɗe ba sata ba ce ko ba gaskiya
To yanzu saboda Allah baka san annabi ya faku ba, ba za a daina ba?
Ai dole ta zama to dole.
Kayan mutane, eh?
Allah kawo ƙarshen lamari, dole haƙuri da shi.
To ku je ku zauna.
Amma da kai daɗe. Cikin basashen nan akwai nawa guda bakwai.
Ba damuwa, 'yan sanda za su gudanar da bincike. To, waɗannan matasa da kuke gani su kuma sana'arsu shine sai da tabar wiwi da madarar su kudaye. Kuma aikinsu shine cin kasuwa. In yau sun je 'Yar Gamji, gobe su je Caranci, gobe su je Jibiya, su tafi Mai Aduwa. To, dubunsu ta cika.
Na sassari mutane, na sha ƙwaya, na sassari mutane, na yayyanke su da wuƙa. Faɗan daba, ba su mun komai ba.
Tsaya to, tsaya mana garaje. Da me da kake sha?
Roti.
Da kuma me?
Ina shan roti ne kaɗai abin da nake.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To ƴan uwa, dukkan waɗannan matasa da aka bujuro da su yara ne waɗanda ba su kai shekaru 40 ba. Duka yara ne masu shekaru 19, 20, 25, 30. Su ne rayuwarsu ta koma haka. Waɗannan matasa ba ƙiyayya ya kamata mu nuna musu ko tsangwama ba, domin duka daga cikin waɗannan matasa nan gaba su ake sa rai da su da waninsu za su zama masu amfanarwa ga al'umma. Ba sai an tsine musu ko an musu mummunan fata ba, ni musu fatan shari'a. Sannan ita kanta hukuma ta sani waɗannan matasan ba su ne hakikanin matsala ba. Matsalolin guda biyu ne. Matsala ta farko, masu kawo ƙwaya suna sana'arta a cikin al'umma. Matsala ta biyu, rashin aikin yi da ya kaka gida a cikin al'ummarmu. Idan aka samarwa waɗannan matasa sana'a suna yi, aka wato ko yalwata musu, ya zama na cewa kowanne yana da abin da zai yi, da yawa ba za su je su riƙa yin irin wannan ba. Wani tsabagen baƙin cikin rayuwa ne abubuwa suke cunkushe masa aka, sai ya faɗa cikin irin waɗannan abubuwa. Al'ummar gari da gwamnati za mu iya taimakekeniya wajen maganin irin waɗannan matsaloli. Kamar yadda jami'an tsaro ke hidimtawa al'umma wajen kama ire-iren waɗannan matasa, to mu kanmu akwai gudunmawar da za mu ba da. Shine yana da kyau a kowace unguwa ire-iren waɗannan matasa a jawo su a jika, a yi wani kwamiti wanda manyan unguwa masu sana'a da masu aiki da 'yan kasuwa za a riƙa haɗa wasu kuɗaɗe na musamman da za a riƙa sama waɗannan matasa sana'a. Domin kuwa in har suna da aikin yi, ina ganin da yawa ba za su yi irin wannan abu ba. Ita kuma hukuma ta ji tsoron Allah subhanahu wata'ala ta samar da ayyukan yi yalwatattu ga al'umma, domin idan har ba aikin yi, matsaloli za su yi ta faruwa nan gaba, Allah kaɗai ya san me zai faru. Domin kuwa duk abubuwan da ke faruwa a ƙasar mu Najeriya na ayyukan ta'addanci, mutane da yawa suna alakanta su da irin matsin lamba da halin talauci wanda aka jarraba al'ummar mu da shi.